Kallon mu, za ku saurarin labaran Matashiya. Farko ga kanin labaran. Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ya ce babu wanda ya ba shi umarnin bincikar masarautar Kano. Wata ƙungiya ta buƙaci kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa da ta ba da umarnin cafke shugaban al'ummar Igbo, wato Nnamdi Kanu. Kazalika daga ƙasashen ƙetare ku ji cewa mutum ɗaya ya rasa ransa, da dama kuma sun jikkata sakamakon rikicin ƙyamatar baƙaƙen fata a ƙasar Afirka ta Kudu. Kanin labaran kenan kuka saurara, ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Haisam. A yau muna 9 ga watan Muharram shekarar 1441, wanda ya daidai da 9 ga watan Satumba 2019. Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa, Comrade Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya bayyana cewa babu wanda ya ba shi umarnin bincikar masarautar Kano. Shugaban ya bayyana hakan ne a yayin gabatar da wata muƙala na rana ɗaya kan yaƙi da cin hanci da rashawa da ƙungiyar Muryar Talaka Awareness Initiative ta shirya a jihar Kano. A cewar Muhuyi, saɓanin abin da aka samu tsakanin hukumar da masarautar jihar Kano ya biyo bayan irin yadda kafafen yaɗa labarai ta shafin yanar gizo suka riƙa yaɗa labarin da ba shi da gaskiya. A cewarsa, hukumar tana aiki ne yadda doka ta ba da umarni. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da cafke waɗanda ake zargin sun yi garkuwa da ɗan majalisar wakilai ta jihar Suleiman Dabo. Majalisar an garkuwa ne da ɗan majalisar tare da ɗaliban jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar ta Kaduna, Yakubu Sabo, shi ne ya tabbatar da cafke waɗanda ake zargin su da garkuwa da mutanen a yammacin jiya. A cewar Yakubu, rundunar 'yan sanda sun cafke masu garkuwar ne a lokuta daban-daban da rundunar ke kai sumame. Makon da ya gabata ne dai wasu masu garkuwa da mutane suka sace ɗan majalisar jihar Kaduna mai wakiltar ƙaramar hukumar Zaria, Suleiman Dabo, daga bisani suka buƙaci kuɗin fansa kafin su sake shi. Wata ƙungiya mai rajin tabbatar da kawo ci gaba a Najeriya, wato Make Nigeria Better Initiative, sun kai ƙarar shugaban al'ummar yankin Biafra Nnamdi Kanu kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa, wato ICC. Masu ƙarar sun buƙaci kotun da ta ba da umarnin a cafke shi biyo bayan shirya kaiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hari a lokacin da ya kai ziyara ƙasar Japan a ranar 2 ga watan Satumbar da muke ciki. A cewar ƙungiyar Make Nigeria Better, a baya dai ƙungiyar IPOB ta yankin Biafra sun kai wa tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawa, wato Ike Ekweremadu, hari a ƙasar Jamus. Shine yanzu hakan ma suka sake yunƙurin kai harin ga shugaban ƙasa, sai dai yunƙurin nasu ba su cimma nasara ba. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran Matashiya ne daga nan ɗakin watsa labaran. Kashin farko kuka saurara, za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayoyinku a kan lambar waya 08096399266. Ku saurare mu.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu A dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. A nan kuma an bayyana cewa bawa maraya ilimi shine ginshiƙi na farko da zai kawar masa da raɗaɗin rashin iyayensa. Mai magana mai unguwar Kofar Mata, Abba Muhammad Jibril, shine ya bayyana hakan a wurin taron da ƙungiyar ɗalibai Kofar Mata suka shirya don tallafawa marayun unguwar da masu buƙata.
Hakikanin gaskiya, babu shakka ina cike da farin ciki da godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna min wannan rana. Kusan in ce wannan aiki namu ne suka taso suke taimaka mana domin su taimaka wa marayu waɗanda ba su da iyaye su samu su yi karatunsu cikin nasara. Idan aka bar yara suka tashi a haka babu mai taimaka musu, su ne sukan zama 'yan iska, sukan zama barayi. Da cikin ƙudurar Allah waɗannan samari suka yi tunani suke wannan taimaka. Kaga sun taimaka mana a cikin aikinmu, waɗannan yara za su tashi su yi karatu cikin sauƙi, ba za su tashi su zama 'yan zaman banza ba. To ne wa Allah godiya da wannan abu da waɗannan samari suka yi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yawaita mana irinsu a cikin wannan unguwa tamu ta Kofar Mata.
Shi ma da yake jawabin makasudin shirya wannan taro, shugaban ƙungiyar Kwamar Suleiman Aminu Sule ya bayyana cewa akwai marayu da dama da ƙungiyar ta ɗauki nauyin iliminsu.
To alhamdulillah, wannan ƙungiya ba wannan ba ne karo na farko irin wannan activities din da ake, an saba yi lokaci zuwa lokaci. Amma wannan lokacin shine ya zamana an yi da yawa kuma an zama ya zama taro a cikin mutane gaba ɗaya. To alhamdulillah, wannan ƙungiyar within 3 years ana yin ta. To alhamdulillah, a cikin unguwar nan tamu ta Kofar Mata, wannan ƙungiya tana ƙoƙari wajen samo wa mutane kuɗin registration, biya musu kuɗin makaranta, samar da jarabawar JAMB da abu admission a makarantar gaba da sakandare.
Kazalika yaran da suka samu tallafin da ƙungiyar ta bayar na kayan makaranta da littattafai sun bayyana farin cikinsu da kuma yadda ƙungiyar ta ɗauki nauyin karatunsu.
An tallafa mana da kayan sallah da yunifom ɗin makarantu. Yanzu ina zuwa makarantar Khulafa'ur Rashidin, sannan kuma ina zuwa makarantar Tafis ta Ubayu.
An tallafa mana zuwa makarantar Islamiyya da ta boko da yunifom.
Makarantar Malam Khadija Umar.
To me aka baki?
Wani littafi da kayan makaranta. Wannan godiya Allah na wannan na gode.
Kina da mahaifi ko mahaifiya? Duk sun mutu?
Littattafai.
Da kayan makaranta?
Eh.
Taron dai a da ƙarshe dai ɗaya daga cikin iyayen ƙungiyar, Alhaji Sani Abdullahi Ƙofar Mata, ya ce abin da wannan ƙungiyar ɗaliban suka yi na tallafawa matasa ƙalubale ne a gare su da masu mulki da attajiran jihar nan.
To ai wannan abu ba wai kurin na matasa ba ne, shi abin taimaka jama'a na kowa da kowa ne, ba zai zama na kurum ko matasa ba. Duk wanda yake da hali kuma yake da iko, daidai ruwa daidai ƙurji, iyaka abin da Allah ya hore wa mutum ya yi ƙoƙari ya taimaka yana da kyau.
Wakilin Matashiya Jamilu Lawan Yakasai da ya halarci taron ya rawaito cewa aƙalla yara marayu 40 ne suka karɓi tallafin kaya a hannun ƙungiyar. Daga bisani aka ƙaddamar da buɗe ofishin ƙungiyar don ci gaba da ayyukan da suka sa a gabansu. Akwai yiwuwar samun hatsaniya tsakanin mabiya aƙidar Shi'a da 'yan sandan ƙasar nan a ranar Talata mai zuwa, wanda zai kasance ranar Ashura, ranar 10 ga watan Muharram kenan. Ranar rana ce da 'yan Shi'ar duniya ke bikin tunawa da ranar da aka kashe Hussaini a yankin Karbala da ke ƙasar Iraki. A cewar su, 'yan Najeriya ne suna da ikon gudanar da dukkanin al'amuran da suka shafi aƙidarsu, don haka a shirye suke da rasa rayukansu a wannan rana. A baya dai rundunar 'yan sanda ta haramta gudanar da duk wani taruka da 'yan Shi'a kan yi a lokuta daban-daban tun bayan ayyana ƙungiyar a matsayin 'yan tada ƙayar baya. Sai ƙetare. An samu rahoton mutuwar mutum ɗaya, aƙalla mutane biyar kuma na asibiti don duba lafiyarsu biyo bayan hatsaniyar da ta ɓarke a ƙasar Afirka ta Kudu. Hatsaniyar ƙyamatar baƙin fata da ke faruwa a ƙasar Afirka ta Kudu ya sake ɓarkewa a jiya, jim kaɗan bayan da suka buƙaci a rushe gidajen ɗalibai 'yan ƙasar Afirka da ke birnin Johannesburg. Ɗaliban 'yan ƙasar Afirka, rundunar 'yan sandan ƙasar sun tabbatar da faruwar lamarin, inda suka ce mutum ɗaya ya rasa ransa, da dama suna asibitoci don ba su agajin gaggawa. Sai dai har zuwa yanzu 'yan sandan ba su iya gano waɗanda ke kwance a asibitin, shin kasancewar 'yan ƙasar ne ko kuma baƙi ne. Da wannan labaran ƙetare muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kayan labaran da kuka ji. Kun ji cewa shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ya ce babu wanda ya ba shi umarnin binciken masarautar jihar Kano. Kazalika kun ji cewa wata ƙungiya ta buƙaci kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa da ta ba da umarnin cafke shugaban al'ummar Igbo wato Nnamdi Kanu. Daga ƙetare kuwa kun ji cewa mutum ɗaya ya rasa ransa, da dama kuma sun jikkata a sakamakon rikicin ƙyamatar baƙaƙen fata a ƙasar Afirka ta Kudu. A madadin dukkan wanda suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku, musamman shugaban gidan Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanto ke cewa Ahmad Aisam ke cewa kasance da mujallar Matashiya ko da yaushe.